نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sasalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a masallaci al-Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Ilm, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Khaythama Zuhairu bin Harbin rahmatullahi alai, wanda wannan shine darasinmu na shida ko idan ba manta ba, za mu tashi kan asari na 45. Abul Qasim al-Baghawi yake cewa haddathana Abu Khaythama قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي عن حسان بن عطية قال حدثني أبو كبشة أن عبد الله بن عمرو حدث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa yana cewa ballighu anni walau aya, ku isar da saƙo daga gare ni, walau aya, ai walau jumla, ko da ku jumla ɗaya ce. Za ku ga nan Malam Albani ya sa lamba 19 a ƙasa, ya ce ai jumlatan, ko da jumla ce. Me ma'anar jumla? Ko da magana ɗaya ce, ko da magana ce wadda take ɗaya, sawa'an kanat min alkitab aw sunna, wannan aya ɗin ta kasance a Ƙur'ani ne ko a sunna. An fahimci wannan? Ya ce fin nihaya, ya zo a cikin an-nihaya fi gharibil hadith ta Ibn al-Athir, ya ce wa ma'ana al-ayati min al-kitab jama'atu hurufin wa kalimat min qawlihim kharaja al-qawmu bi ayatihim, ay bi jama'atihim, lam yad'u wara'ahum shay'an. Wal ayatu fi ghairi hadhihi al-alama, qala ba'dhum fi sharh al-hadith ay alama. Waɗansu malamai sun fassara da ballighu anni walau aya ai walau alama, saboda al'aya tana zuwa da ma'anar al'alama. Wato dai abin da ake nufi da ballighu anni walau aya, kada ka fahimci cewa ayar da ake nuhi a nan dole sai ayar Qur'ani. Kawai abin da ake nuhi ka isar da saƙo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan saƙon aya ce ko kuma hadisi. Wa hadithu an bani Isra'il, kuma ku ba da labari daga banu Isra'ila, wala haraja, babu laifi akan wannan. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda duk ya min ƙarya a bisa kan kirdado, akan ganganci, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya kama kujerar shi ta wuta, ya kama kujerar shi ta ainihin wuta. Wannan hadisi din ababen nan guda uku ke ciki. Na farko at-tabligh, isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan da aka ce ballighu anni walau aya, ka isar da saƙo daga Annabi koda da jumla ɗaya ne. Abinda ake nuhi aya ko hadisi wanda kake da ilimi game da su. Ba isar da saƙo kan jahilci. Dole abinda za ka yi bayani na aya ko na hadisi dole ya zamanto kana da ilimi game da shi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin, ana da'awa ne kan ilimi ba kan jahilci ba. To sai dai wajen isar da saƙon ba sharaɗi ba ne sai ka hardace Ƙur'ani gaba ɗai, ko ka san fassarar Ƙur'ani gaba ɗai, ko ka san hadisai gaba ɗaya, ko mafi yawan hadisai. A gwargwadon ikon ka, gwargwadon yadda za ka isar da saƙo. Akwai lokacin da za ka isar da saƙo Annabi ga iyalinka sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da za ka isar da saƙon shi ga abokinka.
Akwai lokacin da zaka isar ga waɗansu jama'a daga cikin musulmai. Akwai lokacin da a masallaci ne, akwai lokacin da akan mimbari, akwai wanda zai iya yi a gidan rediyo, wani gidan talbiji, wani ya rubuta littafi da sauransu. Kowa mai da gwargwadon iliminka. Shi za ku ga sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zai zo ya yi kwana ɗaya sai ya koma garinsu ya je ya karanta abin da ya samu ɗin nan sai ya isar da shi. Wani zai zo ya kwana 20, wani zai yi shekara ɗaya, wani zai yi shekaru, amma kowa in ya zo ba da ilimin da gwargwadon abin da yake da. Da haka a fahimci wannan hadisi yana da bambanci da tahiyar 'yan tabligi. Su 'yan tabligi kawai suna sa ka tashi kai wa'azi ne, baka da wani ilimi. Za ka shige su yau da sahe da mureci ka hau mimbari. An fahimci wannan? To kaga wannan shirme ne. Mutum ya ce shi bai iya wa'azi, bai ce bai da wata ayar da zai iya gayi, bai da wani hadisi, a ce kawai in ka tashi tsaye duk abin da ya zo mal alheri ka gayi. Kaga wannan shirme ne. Shi yasa tahiyar 'yan tabligi ta saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Annabi ya ce wa hadithu an bani Isra'il, ku ba da labari daga banu Isra'ila. Su waye banu Isra'ila? Abin da ake nufi da banu Isra'ila nan, al'ummomin da suka gabata, abin da ya shahi mutanen Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wani lokaci za a iya samun wani abu a wajensu na ilimi wanda yake zuwa a littattafansu. To abin da yake zuwa a littattafan Yahudawa ko a littattafan Nasara, malamai na kasa shi ne gida uku. Akwai abin da ƙarara addininmu ya ƙaryata shi, ko ƙur'ani ko hadisi. To wannan kaga dole ka ƙaryata shi, saboda me? Kana da nassi na ƙur'ani ko hadisi da ya ƙaryata abin da suka gayi ne. Kamar yanzu da mutum zai iya zuwa ya kama ya ce ga labarin banu Isra'ila, ana ce Annabi Isa dan Allah ne. Kaga ala wannan za ka ƙaryatar da shi. Sannan akwai abin da za a samu a littattafansu wanda ya dace da abin da ya zo a ƙur'ani ko sunna. To kaga wannan za ka gaskata shi, wannan za ka gaskata shi. Kamar misalin tabbatar da cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, Annabi Ibrahim annabin Allah ne, da makamanta haka. Wannan za ka gaskatar da shi saboda Ƙur'ani ya tabbatar da shi. To sai kashi na uku wanda shi ne baka da nassi da ya ƙaryata shi ko ya gaskata shi. To irin wannan sai dai ka bar shi a haka, baka ƙaryata shi baka gaskata shi. Me yasa ba za ka ƙaryata shi ba? Saboda kada ta yuyu ya zamanto ragowar ingantaccen ilimi ne wanda yake a cikin Attaura ko Injila da ba su canza da yake a hannunsu. Kaga in ka ƙaryata shi sai ya zamanto ka ƙaryatar da maganar Allah kenan. Abin da yasa kun ba za ka gaskata shi kai tsaye ba, saboda baka da wata hujjar da ke gaskata shi kenan, sai ka bar shi a rataye. To irin wannan in ka zo ka ba da labarin shi to babu laifi. Shi yasa za ku ga malaman tafsiri, in ka cire waɗansu malamai da suke wannan ƙarni ko dab da kusa da mu, magabata da su gabata, kusan yakan yi wahala ka buɗe littafin tafsirin da ba za ka Isra'iliyat a ciki ba. Al-ijma'ul amali na malaman tafsiri magabata ya gudana kan kawo zancen Isra'iliyat. To waɗannan Isra'iliyat ɗin da malaman tafsiri ke ɗaukowa, za ka ga galibi cikin ababe ne wanda ba su da wata babbar fa'ida. Yanzu da Allah ya ce ma Annabi Adam, wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan iccen. To sai ga a labarun Isra'iliyat sai a fara tattauna wani icce ne, wannan ce shine kaza, wannan ce shine kaza, wannan ce shine kaza. Qur'ani dai ya ce icce, amma bai gayi ba wani iri. Wani sai ya ce inabi ne misali, wani sai ya ce alkama ce misali. To kaga yanzu in mun san alkama ce ko inabi ne ko dabino ne ko ma mine ne, wannan ba abin da zai ƙara ka kuma ba abin da zai rage ka. Ko misali da Allah ya ce wa saminuhum kalbuhum, Ashabul Kahf, na takwas ɗinsu shine karansu. Sai a zo a tattauna wannan kare wani irin launi ne, baƙin kare ne ko jajaja ne ko kala biyu gare shi. To za ka samu wannan a cikin me labarin banu Isra'il. Ko.
Ko Allah ya ba da labarin wata alƙarya wadda bai gai sunanta ba, sai a yi ƙoƙarin cewa ya zo a labarin Banu Isra'ila cewa alƙaryar ne ta ce gari kaza, ko a gai sunan wani, a ba da labarin wata ƙissa. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Sai a zo a tantance me sunan wannan mutumin. An fahimta? Ko a zo ana tattauna, inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, meye kissar wannan bakarar? Sai ka ana kawo labarin Banu Isra'il. To wannan malaman tafsiri za ka sukan kawo. To amma daga baya baya akwai malaman tafsiri da suka kaurace ma wannan gaba ɗaya, ma ba su kawo. Akwai manhajin malaman tafsiri game da Isra'iliyat yana da yawa. Akwai wanda za ka suna zubo su tahiyar su, akwai waɗanda kuma in suka zubo su za su yi naƙadin abin da ya cancanci a yi naƙadi, kamar irin su Ibn Kathir. Akwai wanda kun ba su ma kasu ne gaba ɗaya, kamar yanzu a Sa'adi, za ka in kana karanta tafsiri bai ka Isra'iliyat. An fahimci wannan? To wanda ya kawo su ba abun aibata ba ne, sai dai in ya kawo abin da shari'a ta ƙaryata shi ya yi shuru, to nan malamai sukan ce mutum ya kamata ka yi bayani. Kamar yanzu aka samu a kisoshin Banu Isra'il da suke ka waɗansu kisoshi da suka shayi Annabi Dawud, wanda suna taɓa mutuncin annabta. Bai kamata malamin tafsiri ya cika littafin tafsiri shi da irin waɗannan maganganu kuma ya sha baki ya shiru. An fahimci wannan? Duk da yake waɗansu malamai manhajinsu shine idan suka kawo ma abu da isnadi, to sun barka da nauyin shi, tunda duk wanda ya kawo ma magana da isnadi, to ya ce ma ga inda ta zo. Kenan kai za ka yi ƙoƙari ka duba isnadin nan ya inganta, sai ka tabbatar da shi. Bai inganta ba, sai ka ainihin rusa. Sannan za ku ga Annabi da kanshi yana ba da labarun Banu Isra'il alayhi salatu wassalam a hadisai ingantattu. Za ka shiga cikin Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim, sai ga Annabi yana ba da labaru na Banu Isra'il. Yanzu misali, waɗannan mutanen da suka shiga kogo su uku, ai daga cikin Banu Isra'il. Wannan hulam, wannan yaron da aka ba da labarin shi a suratu abin nan Al-Buruj, cikin labarin Banu Isra'il ne. Ashabul Kahf duk a labarin Banu Isra'il ne, wanda Allah ma ya gai a cikin Qur'ani. An fahimci wannan? Kenan idan labarin ya tabbata, wannan babu iskali, kawai zaka ba da labari game da shi. Abu na uku da hadisin ya kumsa, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya min ƙarya da gangan, to ya kama mazaunin shi na wuta. To kaga wannan yana tsoratar da musulmi daga jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama maganar da baka da tabbacin ingancinta. Da wannan al-Imam Ibn Hibban a cikin sahihi din shi da Sheikhul Albani rahmatullahi alaihi a muƙaddimar shi ta silsila yake cewa, ko in ce suke cewa, in ka yada hadisin da baka san ingancin shi ba, to wannan aikin da kai haramun ne. Bai halatta ka yada hadisin da baka san ingancin shi ba, sai ka tabbatar da ya inganta takwana, sannan sai ka isar da shi. In baka san ingancin shi ba, to ka ja baki kai shiru har kai bincike ko ka tambayi malaman da suka sani. Kaga ku a wannan zamani namu yana daga cikin lokutan yanda yaɗa ƙarya daga Annabi alaihi salatu wassalam tana da yawa a Facebook, a YouTube, a WhatsApp da sauran. Za ga suna ta yaɗa ƙarya daga Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka mutum kai taka tsantsan. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير. Wani Jarir ne wannan? Ibnu Abdul Hamid al-Dabbi. عن الأعمش سليمان ابن مهران عن أبي الضحى، دقى أبي الضحى wanda shine Muslim ibn Subayh al-Qurashi al-Kufi, wanda thiqa ne kuma kamar yadda Zahabi yake faɗa game da shi, yace kana min a'immatil fiqhi wat tafsiri, yana daga cikin manya-manyan malamai a imma na ainihin fiqhu da tafsiri, kuma thiqa ne hujja. Wa kana attaran, mutum ne mai sai da turare, malam mai turare kenan, Abu Duha. An Masruq, daga Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha, Annahu qala, yake cewa bi hasabil mar'i min al-ilmi, ya ishi mutum ilimi, an yakhsha Allah, ka ji tsoron Allah. Irin wannan asarin ya gabata a baya, cewa hakikanin ilimi da ake nema, ilimin ka ya unhwanar da kai, mafi girman natija, mafi girman unhwani da fa'idar da ake so ka samu a iliminka shine ya sa ka jin tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Amma kana da ilimi bai saka jin tsoron Allah, to bala'i ne a kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku ake rige sa huta. Daga cikin su akwai mutumin da Allah ya bashi ilimi, ya san Qur'ani, ya san shari'a, amma kuma ya saba ma ilimin. To su ne mutane na farko da ake saka a wuta. Ya ce wa bi hasabihi jahlan, ya ishi mutum jahilci, an yu'jaba bi ilmi, ilimin ka ya rinka birge ka, kai da kanka kaga ilimin ka na birge ka bisa kan salo na buga ƙirji da tinƙaho da nuna isa, cewa kai kahi kowa sani, ai kowa ma jahili ne, kowa ma bai san komai ba. To wannan ke nuna ɗin kai ɗin jahili ne, tunda ma'ilmanci ya san wa fauqa kulli zi ilmin alim. Ma'ilmanci ya san cewa komai ilimin shi akwai wanda yake mai sama da shi. Hadisi a Sahihul Bukhari, a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa ya yi wa'azi, wa'azi ya yi wa'azi, sai wani ya ɗaga hannu ya ce ina da tambaya. Ya ce Annabi Musa, a duniyan nan yanzu akwai wanda hika ilimi? Sai ya ce babu. To cewar da ya babu ɗin nan, sai da Allah ya nuna mai akwai. Saboda mai da ya kamata ya mai da sanin gawa ga Allah. To sai Allah ya ce mishi bala, eh, akwai wanda yake da ilimin da baka da shi. Shikenan, fa talaba Musa as-sabila ilayhi. Annabi Musa ya ce to shikenan, a gwada mai hanyar da zai je wajen wannan ya nemi ilimi a wajen shi. Tunda su Annabi Musa ba masu girman kai ba ne. Shikenan sai aka ce to ya ɗauki kihi. Isa ma a wajen Khidr ko Khadir, shi ma sai da aka sa mai wata jarrabawa a nan. Kihi ne za ka ɗauka gasashe ko soyayye a kwando, ku ta tahiya. Akwai inda za ku tsaya ku huta, in kun kan lalabi kihin babu shi, to a nan ne mutumin yake. Jarrabawa. Suka ku ɗauki kihin su da yaron shi Yusha. Aka zo suka zauna wajen wani babban dutse, suka tashi suka yi tahiya ini ɗaya ko ini ɗaya da dare ɗaya. Sai Annabi Musa ya ce kai, kawo kihin nan, yunwa ta ishe mu, wallahi mun wahala. Ko da ya lalaba kihi na yake babu shi. Sai da suka koma a can sannan ya haɗu da Khidr. Ko da ya zo yana kwance ya lulluɓe kan shi da wani zane, sai ya mishi sallama. Khidr na jin sallama ya ce ikon Allah, ina nake jin sallama a wannan yankin? Abu ne wanda a nan ɗin bai san mutane ba su saba da sallama ba. Ya ce mishi ni ne Musa. Ya ce Musa na Banu Isra'ila? Ya ce mishi eh. Ya ce mishi na zo ne zan so kai mini alfarma in koyi ilimi a wajen ka. Ya ce lan tastati'a ma iya sabra. Ce ni fa karatu na ba za ka yi haƙuri da shi ba, ba za ka iya. Ya ce zan gwada. Da suka shiga jirgin ruwa, sai wani tsuntsu ya sauko a bisa kan teku, sai ya ɗan kwahwaci ruwa ya ɗiba. Sai Khidir ya ce mishi, Musa ya ce mishi, kaga wancan tsuntsun da ya ɗan ɗibi ruwan nan? Ya ce to da nawa ilimin da naka idan an haɗe su aka kwatanta su da ilimin Allah, bai wuce kamar ka ɗibi wannan ba cikin teku. Wato duk ilimin kaɗan kaɗan ne gare ka, sai abin da Allah ya ga dama ya baka. To haka aka ci gaba da tahiya. Masu jirgin ruwan da suka ɗauke su ana zuwa gaba, kawai sai Khidir ya ɗauki wani gatari ko ta diga, kawai sai ya kwamce jirgin, wani katako ya karye. Kaga ai dole Musa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi magana. Ya ce mishi yanzu kai mutanen da suka ɗauke mu kyauta suna so su tsallakar da mu, kuma su za ka yi ma wannan ɓanna. Ya ce mai Annabi Musa, na gaya ma ba za ka iya bina ba. Ya ce la tu'akhidhni bima nasitu, wannan dai mantuwa ne, kar ka kama ni da mantuwa. Ce to mu je gaba. Ana zuwa gaba Suka ga wani yaro yana wasa, kawai Khidir ya kama kanshi ya murƙushe kan ya cire. Ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. Haka kawai yaro bai ji ba bai gani ba, ka gan shi ka kurmushe kai ka cire. Ce kai wannan abun naka ya munana. Ya ce Annabi Musa, na gaya ma daman ba za ka iya bi na ba. Ya ce to in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Yanzu a bani avertisement ta ƙarshe. Yawa in na sake tambaya bayan wannan to ka yanke tahiya da ni. Ana nan suka sauka wani gari, suka nemi a ba su masauki a matsayin baki, aka ƙi karɓan su. Aka ƙi karɓan su. Suka zo sai ga wata katanga da tana dab da ta faɗi. Sai Khidir kuma ya tsaya aka gyara katangar. Annabi Musa ya ce ka gani, laushi talattakhadta alaihi ajran. Kai man ka ga mara sai ka karɓi albashi wanda suka ki ba mu masauki kana yi musu gina. Yace to hadha firaqu baini, to a nan mu da kai za mu rabu, amma kuma zan baka fassarar abin da ka kasa hakurin shi a baya. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu Musa, Allah ya jika Annabi Musa, mun so a ce yayi haƙuri don mu ci gaba da yin labarin abin da zai wakana. Ya ce kaga wannan jirgin da na ɓalla katakon shi, ya ce a bisa kan hanyar akwai wani azzalumin sarki ne wanda in ya ga sabon jirgin ruwa to ƙwace shi yake. To katakon nan da na ɓalla da an gan shi za a ce yana da aibi, da haka ba zai karɓa ba. Kaga akwai hikima. Ya ce shi kuma wancan yaro da na karye ma kai na cire mai kai, uwayen shi guda biyu muminai ne masu imani, muna jin tsoron in ya girma ya fitine su ya sa su su yi ridda, da haka ƙara shi ya mutu su ci gaba da rayuwa akan addini. Kaga akwai hikima nan ma. Ya ce waccan katangar ita kuma ta waɗansu marayu ce wanda kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne, ya yi musu ajiyar taska da arziki in sun girma su samu. To kaga in katangar ta faɗi za a iya ganin arzikin a kwashe. Ya ce to wannan shine fassarar ilimin da ba kai haƙurin mu ci gaba da shi ba. To kaga idan ya zamanto irin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ɗaya ne daga cikin ulul azmi, cikin manzannin da suka fi kowa, manzanni guda biyar, Annabi Musa na cikinsu. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi annabta, ya ba shi manzanci, har ta kai inda Allah ya yi magana da shi. Amma duk da haka da aka tambaye shi akwai wanda ya hika ilimi, da bai mai da lamarin ga Allah ba, sai da Allah ya nuna mishi akwai mai ilimin da baka da. To balle kai ayyuhan nasu, dan ƙaramin alhaki. Da haka mutum kada ka zamanto mu'jabun bi nafsik. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا يحيى بن يمان قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم ابن يزيد النخعي أنه قال يتي كان عبد الله، يتي عبد الله دم مسعود يا كسنشي لطيفا، mutum ne mai laushi, mai sauƙin lamari, mai tausayi, mai jinƙai, fatinan, kuma mai kaihin hankali da basira. Kaga waɗannan ababe guda biyu haɗa su yana da muhimmanci, al-lutfu da al-fitna. Al-lutf, ka zamanto mai tausayi, mai rahama, mai lausasa ma mutane. Sannan kuma mai ka zamanto mai kaihin wayo da hankali da basira, dan kada a wayi gari laushinka ya ta kai inda sai an maka wayo baka sani ba. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya siffantu waɗannan siffofi guda biyu. In mutum ka zamanto mai laushi, mai sauƙin lamari, mai tausayi da jinƙai, in kana da ilimi ko arziki ko kana da'awa ko kana jagoranci, to al'umma za su unhanu da kai. Da in mutum ka zamanto faddan ghalizan, mai kaushin hali, mai kumburin zuciya, to wannan zai nisantar da mutane daga gare ka. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Annabi ne Allah yake cewa da ya zamanto mai kaushin zuciya da kaushin hali da ɗabi'a, da sahabbai sun tarwatse mai. Ashe yana daga cikin hikimomin da ya kamata mai da'awa ko malami ya siffantu da su, kada ka zamanto mai kaushin ɗabi'a. Wannan zai sa ko kana da ilimi ba za a unhwanu da kai ba, za a iya nisantar ka, za a iya nisantar ka. Sannan kuma me kana buƙatar ka zan mai fatinan, fatinan, mai kaihin hankali da basira.
Bari in ba ku kissar wani malami a wannan zamanin. Malami ne an san yadda da ke karantarwa. Yana karantar da physics, shimi yake karantarwa. Sai ya zamanto rana ta farko da ya shigo aji, yana rubutu a tabulo. Kawai sai da ya ji an wurgo mai wani bidon ruwa. Ko motsi ya kwamce abin nan tabulo ɗin. Ya juyo ya waiwaya. In kai ne ya za ka yi? Sai da ya juyo ya ɗauka, sai ya ɗauki bidon. Sai ya ce, wanda ya jeho wannan ruwa Allah ya sa mai albarka, dama yana jin kishirwa. Sai ya buɗe abin shi bulbul bulbul ya sha, sai ya ruhe ya aje. Ya ce, Allah wanda ya jeho wannan ka shayar da shi ruwa yadda ya shayar da ni. Ka shayar da shi ruwa aljanna yadda ya shayar da ni a duniya. Kawai shi kenan ya ci gaba da darasin shi. Tsit! Cikin aji. An fahimta? Ya yi da darasi, ya yi da komai, dab da zai ta ya ce musu, kuna so muku ba ku wani labari? Ya ce, ku kun sani, ni na sani. Wanda ya jeho bidon nan, fassarar da na yi mai shi ba ita ce manuwar shi ba. Shi ya jeho ne don tozartar da ni. Ya ce, saboda na ji kun yi rigima da wani malami ma dalilin ku sai da ya bar aji. Ya ce, amma abin da zan gaya ma wanda ya yi wannan, ni dai tun daga nan duniya har lahira na yahe mai. Ya ce, sannan cikin ku kar wani ya kuskura ya ce zai biyo ni a fakaice ko a ɓoye ya gaya min waye shi ba, ba ni son in san shi. Ya ce, amma abu guda nake gaya mai ya riƙe, ya san da kamar ya jehi warin uban shi ne. Ya ce, ko babu komai ni dattijo ne mai horin gemu, kuma ba zai tuna hatsarin abin da ya yi ba, ko ba zai ga munin shi ba, sai radda ya kai irin shekaru na, irin warin shi da yake yanzu ya mai walaƙaici, sai ya juya ya ta. To shi kenan sai aka waye gari ajin ya canza, da ya shigo sai kowa ya nasu. Kaga wannan saboda yana da me? Alfitna, yana da wayo da kaihin basira. Shi yasa a babin ilmantarwa ba ko da yaushe ba ne kama karya. Kullum ka shigo aji ka sha kunu, ba shi zai sa ɗalibai su tsorace ka ba. Baka da pedagogy, baka da dubarar karantarwa. Karantarwa tana buƙatar basira da kaihin hankali da hangen nesa. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya kasance latifan fatinan, yana da tausayi kuma yana da wayo. Dan in ka zan dolo kuma, to a rayuwarka za a shammace ka a cikin komai. A aure za a iya shammatar ka, a kasuwanci za a iya shammatar ka, a mu'amala ta yau da kullum za a ainihin shammace ka. To kun ga daga cikin alfitna, abinda muka yi bayani a jiya zai shiga cikin fitna, shine at-taghaful. Muka ce miye at-taghaful? Ka gani kai kamar baka gani ba, kawar da kai, kawar da kai. Wanda muka ce alfitna, malamai suka ce tana shiga cikin ababe ne guda uku. Abubuwan at-taghaful kai, kawar da kai, ana yin shi ne cikin ababe guda uku. Abu na farko, abinda bai faruwa sai can, abinda ba a rasa ba, kamar abinda ba al'ada ba ne da ɗabi'a da yake faruwa kullum. Misali, kana da mata, kullum tana maka dahuwa, ran nan kana zuwa gida sai ka isko ba yi dahuwa ba. To kamin ka dira da hwada, na farko ka tambayi kanka, ɗabi'ar ta ce ka dawo gida babu abinci? To tun da ba ɗabi'ar ta bace, wannan shi ne abu na farko da zai neman mata uzuri a wajenka. Shi ne ɗabi'a ta farko. Sannan na biyu, in ka ji ba za ka iya shiru ba, ai sai ka tambaya. Ta yiwu in ka tambaye ta lahiya ba yi abinci, za ta iya baka wani me? Za ta iya baka wani uzuri. Ta yiwu bayan ka tashi ba ta jin daɗin jikinta, ba ta da lahiya, kwana ya ɗauke ta, ko ko ta ce kawai dai yau, yau dai kawai dai wallahi na ji ban jin daɗin dahuwa, kawai dai na miƙe kawai ne. Kaga ta gaya ma gaskiya ko? To bai kamata ku yi rikici kan wannan, saboda ba ɗabi'ar ta bace. Yo kai da kanka akwai radda cin abincin ma sai ka ci abincin bai ma. To me yasa ita kuma in ta ce yau dahuwa ce ba ta ji, sai ya zan fitina? Kun san yana da muhimmanci a wajen mata, in mace ta yi dahuwa, in ka ƙi ci ɗin nan, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To dole sai ya zamanto me abinda ba ɗabi'ar mutum ba ne wanda ya saba da shi, in ya yi shi ba ka kama shi da shi.
Ƙololuwar abin da za ka yi in abun bai birge ka, ka yi bayani ka ce to wannan ba ni son shi, kada a sake. Bakinta kenan. Wannan shi ne mataki na farko na at-taghaful. Ka gani abin da aka yi ba a saba yi ba, ba ɗabi'ar mutum ba ne, kar ka kama shi da shi. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, dabba dabba ya mu'amalanta haka. Kasuwa taguwar shi ce da yake hawa, an santa in an zo ana tsere ita ke shiga gaba, ba a taba zuwa wani wuri ta kasa ba. Ran nan an zo dab da za a shiga Makka sai ta durƙushe. Sai sahabbai suka ce khala'atil qaswa, qaswa'u ta kasa. Sai Annabi ya ce ma khala'at wa ma dhalika laha bi'ada, bata kasa ba, kuma kasawa ba al'adar ta bace. Ya bata uzuri ko bai bata ba? Dabba ce. Amma kai sai ka kasa ba abokinka uzuri, ka kasa ba ɗanka uzuri, ka kasa ba matarka uzuri, ka kasa ba kowa uzuri, saboda kai an male. Na ɗaya kenan, abinda ba ɗabi'ar mutum ba a kama mutum da shi. Na biyu muka ce shi ne me? Abinda yumkinu tahammulahu, yumkinu tahammuluhu, mutum kana iya ɗaukar shi. Akwai abubuwan da ranka bai iya haƙurin su, baka yarda da su, baka ɗaukar su, to wannan da an maka kai bayani. Kamar duk abin da ka san baka yarda da shi, to da an fara shi a wannan ranar ka bayyanar da cewa wannan motar ba ta tahiya haka, ka ban yarda da shi ba. Saboda me? Saboda kada ya zamanto ya ɓamɓaro matsala mai girma don baka yi haƙurin shi. An fahimci wannan? To kenan abin da ake iya haƙuri, to wannan sai ka kawar da kai daga gare shi. Abin da duk kake iya haƙuri sai ka kawar da kai daga gare shi. Na uku shine abin da ba iya canzawa. Duk ɗabi'ar da kaga mutum yake da wadda bai iya canza ta, ha? To wannan ɗabi'ar kada ka bari ta zama fitina tsakaninka da shi. Shi yasa ai ko a darasin jiya muka ce mai wayo bai sakin mace so biyu saboda abu ɗaya. Kamar misali wanda yake da matar da take da ɗabi'ar da ta hita ba ta tambayi izinin shi ba. A ran nan tana hita sai kuka haɗu tsakiyar gari, ke ba na hana ki hita ba, kaza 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 kaza, sai ka ce to daga nan ta wuce gidansu ka saki ta. Ka yi saki na ɗaya ko? Aka zo aka wayi gari kwana ɗaya kwana biyu kai sha'awar ta ta yi sha'awar ka, aka dawo aka yi komi aka ci gaba da zama. To kuma ana nan ran nan kwatsam sai ta hita kuma ba ta hita da izinin ka ba. To in kana da wayo ba za ka sake sakinta saboda wannan ba, saboda inda saki na gyaran wannan matsalar da ba za ta ƙara hita ba da izinin ka ba. Sannan kuma in abu ne wanda za ta iya barin shi, ta yiwu in an sake ta saboda shi so ɗaya ba za ta sake maimaita shi ba. To kenan yau sai dai ka canza salo, ka nemi wani abin da za ka ladabtar da ita da shi ba da saki ba kuma. Sannan Annabi ya ga yayi alaihi salatu wasalam ya ce la yafrukul mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mumini bai kin matar shi mumina gaba ɗaya. In ka ki waɗansu ɗabi'unta to za ka yadda da waɗansu. Me ma'anar wannan hadisi? In tana da ɗabi'un da ta kasa canzawa, aibi ne, kayi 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 ta gyara, ta kasa gyara, kuma ba irin matsaloli ba ne wanda bai halatta a zauna da mace in tana da su ba, kawai shi kenan sai kawar da kai a ci gaba da rayuwa haka. Yanzu misali za ka iya samun akwai matar da tana da bala'in kishi, bala'in kishi. In ka kalle ta a dunkule a gaba ɗai, in aka ce ka hukunta za ka ce mutum ne ƙwarai ce, tana ma biyayya, tana ma ladabi, tana sauraron maganarka, komai tana maka wanda daidai gwargwadon hali, amma matsalar ta guda kishi. To tun da ka san wannan ita ce matsalar ta, to bai kamata in kishin ya motso kai kuma ka bi ta. Ba ku ga Ummu Salama ba, lokacin da Annabi ya zo auren ta, ta ce tana da matsala biyu. Ta ce matsala ta farko, bari in yada zangona. Malamai sukan ce bazaura in ka zo neman aurenta duk abin da ta gaya ma kar kai wasa da shi. Ba ɗaya bace da budurwa. Ita budurwa akwai lokacin da kawai abu kwakwalwarta ce ke tutso ta, wallahi ba ni son kaza fa, to sai kun zo gidan sai ga ba haka ba ne, saboda yabba na bakwai ce. Amma in ka ji bazaura ka zo har ta ce ma to ina da matsala kaza da kaza da kaza, ban son kaza, ban yadda da kaza, to ka rubuta su ka har da ce.
Saboda muhimmancinsu. To shine sai ce ma annabi tana da 'ya'ya, tana da me? Tana da zahin kishi. Sai annabi ya ce ‘ya'yanki ‘ya'ya dai na kowa ne, zai riƙe su, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce kishi kuma zan miki addu'a game da shi. Ku lura, kishi addu'a ke iya magance shi kenan. Kenan kaga matar kana da bala'in kishi, to ka shiga ɗaki kai ta ƙiyamun laili kana addu'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan kishin ya motso to kada ka bi ta. Kyaukyawan misali ku ɗauka ga ita Ummu Salama. Lokacin ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan sai aka yi gurupu biyu. Akwai waɗanda su da su Aisha ɓangare ɗaya suke. Ita kuma da tana da kishin sai ta kafa wani gurupu na daban, ita kuma tana da 'yan ƙungiyarta. Haka suke a gidan Annabi, gida biyu. Galibi ai da mata sun kai uku huɗu, to za ga a kowannen gurupu ɗin. Annabi bai rosa gurupu ɗin ba, ku lura da kyau. Saboda me ya kafa shi? Kishi. Kishi kuma asali ɗabi'a ne. Na biyu, lokacin da duk matsala ta taso, to sai annabi ya ƙoƙarin saita lamarin. Wata rana ana nan sai kawai suka zauna su su Ummu Salama suka tattauna, suka yi hira, suka ce wai me yasa a gidan nan ba a yi muna adalci? Kai kaji, gidan annabi ne ba a yi musu adalci. Kaga wannan magana mice ce? Kishi ne kawai. Ta ce mi yasa? Suka ce mi yasa in yana gidan Aisha ana kawo mai kyauta, amma murar da ranar girkin mu ce yana gidanmu ba a ka kyauta? Da haka lalle annabi ya hita masallaci ya huɗu ba, ya ce jama'a duk wanda zai min kyauta to ya barbari sai ranar Aisha, kullum ma aka kyauta. Ka ji adalcin da ake so. Shikenan suka ce ma Fatuma diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mun ga mahaifinki na ji da ki, yana son ki sosai, ki je ki gaya mai matan shi na son a yi musu adalci a gidan nan. Shikenan ta zo ta gai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya Fatuma, kina son abin da nike so? Ta ce eh. Ya ce kin ga Aisha? Ta ce eh. Ta ce ki so ta. Ya ce ki so ta. Ta ce shikenan. Ta dawo ta ce musu kun ga daga yau kar ku sake sani wannan matsalar, ba hannuna ba ni ba ni ciki. Shikenan sai aka ce to yanzu wa zai magana? Sai Ummu Salama ta ce a bari ranar girkin ta, ranar da yake ɗakin ta za ta yi mai magana. Ya zo rana ta farko ta ce ai muna adalci a gidan nan, in kana gidanmu ba a kawo muna kyauta, kaza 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 kaza. Yayi shiru bai ce mata komai ba, saboda ya san menene kishi ne, bai tanka mata ba. Ya san akwai illa ko babu, amma yayi at-taghaful, ya kamar bai sani, ya kawar da kai. Rana ta biyu da ya sake dawa gidanta, tsohuwar maganar ta ɗago ta, bai kula ba. Da suka sake haɗuwa, na yi mai magana bai kula ne ba, suka ce ki ƙara. Ya ta yi na biyu bai kula ba. Na uku ya ce mata ya Umma Salama la tu'zini fi Aisha. Ce ya ke kaga sai karo na uku. Ya ce ya ke Ummu Salama ki daina cutar da ni game da Aisha. Shikenan maganar kuma ta wuce daga nan. Kai sai da ta kai inda sai da ta shigo ɗakin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam su da Aisha na kwance wuri ɗaya, ta shigo ta yi kata-kata da Aisha. Aisha ta ce har lokacin ta so ta mai da martani, sai juya ta kalli Annabi ta ga ko zai hana ta ko kuma zai ba ta dama. Shikenan da Aisha ta mai da martani sai ga ta kuma ta yi shiru. To yanzu a nan mi nake so ka ɗauka na darasi? Kaga wata ɗabi'a ce Ummu Salama take da wadda ita ce mai kishi. To ɗabi'ar da mutum bai iya canzawa to ba a zargin shi kanta. Sai dai duk lokacin da matsalar ta taso sai a yi ƙoƙarin saita ta da gwargwadon hali. To yanzu in wani ne akan wannan matsalar sai saki duk matan. Ba ku ga namijin da ba ku saba jin wanda zai shigo gida ba ya isko matan shi uku na waɗa ya ce duka ya sake su gaba ɗai, ya ce a kwashe su gaba ɗai, sai ya zo ya sabon zubi na ruwan mai shago. An fahimci wannan? Sannan duk lokacin da matanka ke rigima, ka lura da wani abu. So da yawa saboda kai ne ake rigima. Ko da ta kai ga an kwamce wata ishiya, wata an wasa mata baki, duk dai dan kai ne. To kuma sai ka zo ka ce duk ka sake su. Ciwo akan ciwo kenan.
Duk da wani lokaci zaka samu wata na iya yin wani abu dan ta bakanta ma, amma dai galibi kishin da ake saboda kai. An fahimci wannan? To da haka malamai suke cewa waɗannan ababe guda uku su ake kawar da kai akai. Duk abin da bai faruwa sai can abin da ba a rasa ba, na farko. Na biyu, abin da kake iya jurewa ka hankurce shi. Na uku, abin da ɗabi'ar mutum ce da bai iya canza ta ko ya kasa canza ta. Waɗannan guda uku kawai ka haƙura da su, ka kawar da kai. A lokacin rayuwarka za ta yi kyau da koma wane ne, da matanka ne ko da abokanka ne ko da makwabta ne ko ma da wane ne. In dai kana rayuwa da mutane da wannan sanin, to za ka zauna da kowa lahiya, za ka zauna da kowa lahiya. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جعفر بن عون قال أخبرنا الأعمش عن مسلم ابن صبيح عن مسروق أنه قال. Yace daga Abu Khaythama, shi kuma ya ce Ja'far ibn Aun ya bashi labari, shi kuma ya ce akhbarana al-A'mash Sulaiman ibn Mihran an Muslim ibn Subayh. Kaga nan ya kira shi da sunan shi, shi dai ne Abu Duha da ya gabata. An Masruq, daga Masruq ibn al-Ajda, annahu qala, ya ce qala Abdullah, ya ce Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa law anna ibn Abbas, da a ce Abdullahi dan Abbas adraka asnanana, ya kai ga shekarun da mu muka kai, ma asharahu minna ahadun, ba mutum ɗaya da zai kai ɗaya daga cikin goman abin da gare shi na ilimi. Kun sa Abdullahi ibn Mas'ud yana daga cikin kibarus sahaba min haythu sin, ta ɓangaren shekaru ba a sa shi cikin yara. Shi yasa idan aka tambaye ka suwaye al-abadilatul arba'a, abadila guda huɗu cikin sahabbai wanda suke suna Abdullahi, Abdullahi guda huɗu, to yaran ake lisa banda manya. Sai ka ce Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi Ibn Umar. Haka ne, guda huɗu kenan. To kaga Abdullahi ibn Mas'ud bai cikin su. To shi Abdullahi ibn Mas'ud da yake dattijo ne, babban mutum ne, yake cewa da irin shekarun da gare su irin su Abdullahi dan Abbas ya samu, da ba wanda zai kai ɗaya daga cikin goman abin da ke gare shi. Ƙala, sai ya ce wa kana ya ƙulu, Abdullahi bin Mas'ud ya kasance yana cewa ni'ma turjumanul Qur'an. Kana ya cewa turjuman bi dhammi ta ko bi fathiha, tarjuman ko turjuman. Yace madalla da mai fassara alqur'ani Ibnu Abbas, Abdullahi da Abbas. Wato nan Ibnu Mas'ud ne ke yabon Abdullahi ibn Abbas cewa madalla da masani fassarar Qur'ani Abdullahi dan Abbas. Kaga wannan ya nuna cewa sahabbai ba su da hasada tsakaninsu. Ibnu Abbas yaro ne sosai, dan har annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama bai yi shekara 16 ba har annabi ya rasu. Ƙololuwar abin da ɗan suke yi su ce 16 ko ɗin sun ɗan haura su ce 18. To amma sai ga Abdullahi ibn Mas'ud kuma yana me? Yana yabon shi. Da haka in mutum yana da wata baiwar da Allah ya yi mai, to kar ka mai hasada akan. Kamar yadda muka sha gai, duk wanda ya fahimci babin kaddara da kyau, to bai kamata ya rinka hasada ba, saboda kaddara ta daban, taka daban. Abinda an naka bai zuwa wajena, nawa bai zuwa wajen naka, to ban ga dalilin hasada ba. An fahimci wannan? To wannan tarbiyya ce da ya kamata mutum ka yi makanka. Wanda duk ka gan shi da alheri ka rinka faɗa, ka rinka yabon shi da wannan alkhairi ne. Abdullahi bin Abbas ya samu daraja ta sanin Alkur'ani mai girma saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya mishi addu'a, ya ce Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Allah ka bashi fahimta cikin addini kuma ka sanar da shi ilimin fassarar Qur'ani. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن عبيد عن الأعمش عن مسلم ابن صبيح كنا عن مسروق ابن الأجدع أنه قال يكي تشيوا قال عبد الله، عبد الله بن مسعود yana cewa inna min al-ilmi, lalle yana daga cikin ilimi, an yaqula alladhi la ya'lamu, wanda duk aka tambaya game da abin da bai sani ba ya ce Allahu a'lamu, Allah shi ne mafi sani. An fahimci wannan? Wato in an tambaye ka game da abin da baka da ilimi a kai, kamar yadda ilimin ga Allah, ka ce Allah shi ne mafi sani, ko ka ce Allah ne masani, ni ban sani ba.
Ko ka hito karar ka ce la adri, ban sani ba, shikenan. To kaga wannan yana daga cikin tarbiyyar da Abdullahi ibn Mas'ud yake ma ɗaliban shi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا وكيع ابن الجراح الرؤاسي الكوفي عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي الضحى مسلم ابن صبيح عن مسروق ابن الأجدع أبو عائشة أنه قال يكي ما نسأل أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، ya ce ba za mu taɓa tambayar sahabban Annabi alaihi salatu wassalam game da wani abu illa ilmuhu fil Qur'an, face ilimin abin da muka tambaye su yana cikin Qur'ani, illa anna ilmana yaqsuru anhu, sai dai mu namu ilimin ne bai iya hararo shi a Qur'ani. Kamar abin da Masruka yake cewa, galibi duk wata fatawar da zaka tambayi sahabbai, in sun baka amsar ta, to za ga tana cikin Qur'ani shi. Sai dai su a matsayinsu na tabi'ai, iliminsu ne bai kai ba ya hango irin abin da sahabbai ke hangowa, saboda sun yi su yulwar ilimi, sun yi su kaihin basira, sun yi su zurhin fahimta. Sannan ko sahabba a tsakaninsu za ga sun yi juna ilimi. A rishin lahiyar da Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, wata rana ya ji dama, ya ji sauƙi, kawai sai hito masallaci ya zauna. Ya ce Allah ya bai wa bawan shi zaɓi tsakanin ya zauna a duniya ko kuma ya karɓe shi ya shiga ni'imar shi aljanna. Annabi na gayin haka, kawai sai aka Abubakar ya haushe da kuka. Waɗansu cikin sahabbai suna tunanin shi wannan dattijo, wato Abubakar, me yasa shi kuka? Shi Annabi na gayin wannan magana ya fahimci cewa Annabi yana nuhi ne alaihi salatu wassalam cewa Allah ya bashi zaɓi tsakanin zama tare da sahabbai ya ci gaba da rayuwa da kuma a karɓe shi ya zuwa aljanna. To Abubakar na jin wannan sai ya fahimci lokacin rasuwar Annabi ya kusa kenan sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗansu ba su hararo wannan ba, waɗansu ba su hararo wannan ba. To shine nan Masruka yake cewa hatta ilimi na fatawoyi, in ka tambayi sahabi sai ka ji ya ba abin da kake neman ka sani, sai ka ji ya ja ma aya cikin Qur'ani ya ce gashi ayan nan tana nuna kaza. Yanzu misali, Abdullahi ibn Abbas yake magana game da mutum ka ce in Allah ya so wane ya so, in Allah ya ga dama wane ya ga dama, in ba dan wane ba da an muna sata, in ba dan kuti ba da barawo ya shigo gida. Sai ce wannan shirka ne, saboda Allah ya gayi cikin Qur'ani yake cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kaga wannan ayar asali tana magana kan kahirai masu bautar gumaka, amma ya ce wannan ayar ta shayi hatta waɗannan kalmomi na shirka ƙarama da mutane suke. To don haka malamai suke cewa in dai kana son ilimi, abu na farko da ya kamata ka ba muhimmanci shine Qur'ani. Duk wani fanni da za ka yi na Larabci, to in dai kana so ka goge ya yi maka sauƙi, masdarinka da marji'inka, madogararka farko shine Qur'ani. Ba za ka zan malamin fiqihu na gaske sai ka hardace Qur'ani, ko alal aƙalla ka hardace ayatul ahkam. Ba za ka zan malamin tafsiri na gaske ba sai ka san Qur'ani ciki da waje, ka hardace shi har da mai kyau. Ba za ka zan malamin hadisi ba sai kai ko lugha, ba za ka zan ƙwararren masanin lugha ba in ka hardace Ƙur'ani, ka hi zama ƙwararre sama da in baka hardace ba. Saboda babu shakku cewa yare duka in kana so ka ƙware shi, kana buƙata hardace kalmomi masu yawa wanda za su zama jarin magana. Sannan ko ikhtilaful lahajat ko ikhtilaful lughat da ake samu a wajen malamai wanda suke tattauna qadiyar lugha, zaka ji sai a ce abu kaza lugha ce ta jama'a kaza ko kabila kaza, kuma ta zo a Qur'ani, sai a ja aya. Ana istishhadi da Qur'ani wajen tabbatar da lugha. Haka hatta ilimin nahawu, nuhat suna istidlali da abin da ya zo Qur'ani wajen tabbatar da ka'idodin su nahawu. Ba shi kaga ba za ka taɓa zama gogagge ba ilimi sai ka ba Qur'ani muhimmanci.
Da haka duk lokacin da ka shagaltu daga Qur'ani, littafai zalla kake yi, ba ruwanka da karatun Qur'ani, ba ruwanka da muraja'a, ba ruwanka da tafsiri, to kana da khalal manhaji fil ilm, ka samu tangarda a ilimin ka kenan. Ibn Abdul Barr Abu Umar rahimahullah a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi yana daga cikin ababen da ya kushe ma 'yan baya da suka zo, ya ce suna sakaci game da Ƙur'ani, ba sa ba shi mahimmanci a karon farko kamar yadda salaf suke a wajen neman ilimi. Shi za ga sahabbai da tabi'ai ko kuma wanda suka biyo bayan su, yanzu ana tarjamar mutum, wani lokaci baka jin ma sun ce hafizar Qur'an ba ma, saboda daruri ba ma zan ya haddace Qur'ani wani lokaci, saboda me? Wannan lalura ce, dole ne, shine matakin farko. Amma kaga mu yanzu sai dai Allah ya cika muna, Allahul musta'an. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد أنه قال يتي قال أبو الدرداء، أبو الدرداء عويمر كينا رضي الله عنه yana cewa muallimul khairi, mai ilmantar da mutane alheri, wal muta'allimu, da ɗalibin da yake koyan ilimin, waɗannan su biyu fil ajri sawa, daidai wa daida suke alada. Da malaminka da ke bika ma karatu da kai da yake bika ma karatu, ɓangaren samun lada ta neman ilimi ko lada ta ilimi daidai wa daida kuke. Ya ce wa laisa fi sa'irin nasi khairun ba'd, amma babu sauran ragowar alkhairi a cikin mutane in banda waɗannan guda biyu. Wato alkhairin yana cikin ko dai ka zan malami mai karantarwa ko ka zan ɗalibi mai neman ilimi. Bayan wannan babu alheri. Haka Abu Darda'i ya faɗa. Amma ya gabata gare mu a asari na Umar ibn Abdulaziz da ya huce a baya, cewa in baka zan ɗalibi ba, baka zan malami ba, ka so malamai da ɗalibai. In baka so su ba to karka ƙi su, mafi karamci kenan. قال حدثنا أبو خيثمة عن الأعمش عن سالم ابن أبي الجعد عن ابن لبيد أنه قال yake cewa ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا، annabi ya ambaci wani abu, yayi wani bayani, yayi wata huɗuba, ya gaya masa habbai waɗansu ababe. Kala, sai annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wa dhaka inda awani dhihabil ilm. Yace wannan bayanin da na yi muku da ababen nan da nace za su zo su faru, za su faru ne lokacin da ilimi ya bata, ya tahi, aka bar samun shi cikin al'ummata. Qalu, sai suka ce ya Rasulullah, suka ce ya annabi, wa kaifa yadhhabu al-ilm, yaya ilimi zai tahi sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu naqra'u al-Qur'an, alhali mu muna karanta Qur'ani, wa nuqri'uhu abna'ana, kun muna koya ma 'ya'yanmu Qur'ani, su kuma wa yuqri'uhu abna'una abna'ahu, mu kuma 'ya'yanmu suna koya ma 'ya'yansu, jikokinmu kenan. Kamar suna mamaki ne, annabi ya ce kaza kaza zai zo ya faru, ita amma lokacin da abin nan zai faru ilimi babu shi, ya tafi. Suka ce to abin mamaki, mu yanzu muna karatun Qur'ani, muna karantar da 'ya'yanmu, 'ya'yanmu su ma za su karantar da jikokinmu, haka za a yi ta yi. To ya za a wayi gari a ce ilimi ya ɓace? Kala, sai annabi ya ce mishi thaqilatka ummuka ibna ammi ibna ummi Labid. Yace mahaifiyarka ta yi barinka ya kai dan Ummu Labid. Awalaisa hadhihi alyahud wan nasara, kai yanzu baka ga Yahudawa nan ga Nasara a gaban ku ba, yaqra'una at-taurata wal injil, suna karanta at-taura da injila, amma la yantafi'una minha bi shay, ba abin da suke amfana da shi. Wato ɗauke ilimin da annabi yake nuhi da zai faru a wannan lokaci sallallahu alaihi wasallama, ba lokacin da za a ɗauke ƙur'ani bai, a'a, ƙur'anin na nan amma ba a amfanuwa da shi. Abinda ƙur'anin ke karantarwa, yake ilmantarwa, yake nunawa yana daban, aikin masu karatun ƙur'anin kuma yana daban. To kaga irin waɗannan nassoshin, irin wannan hadisi sahihi, in ka karanta shi ko a wannan zamanin namu zaka ji ka fara tsorata. Eh, za ka ga alaran mani mahardacin Qur'ani amma zunzurutun fasiki ne, katon bandi ne, katon mujrimi, dan danhwara ne na gaske. Kamin ma ya yaudare ka sai ya ja ma aya.
Wato sai ya motso ma da imaninka. Duk wata ayar da za ta motsa imani ya san inda take a Qur'ani, sai ya jajjayo ma, sannan sai ya bika ma karatun shaida, sai ya gamsar da kai, sai ya amshi kuɗinka, ya danware ka, ya yaudare ka. To wannan hadisi abin da yake karantar da mu, dole bayan an karanci Qur'ani a rinƙa yi ma mutane tarbiyya wajen aiki da shi, wanda shi ne abin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. In ya bika ma ayoyi 10, to sai ya fassara ma, sannan kuma sai a yi ma umarni ka je ka yi ƙoƙari ka yi aiki. Da haka sai zamanto sahabbai sun koyi ilimi da aiki a tare. Mu kuma yanzu mun yi baiwa ilimin mahimmanci gundarin shi sama da haɗa shi da mai tarbiyyar aiki. Shi yasa za ka gama kai mutum ya hardace Ƙur'ani, amma ayar da ya hardace in ka sha mai bai iya fassara ta. Akwai alarmomi da yawa wanda har haruffan ɗaya suka hardace. In ka ja mai aya ka ce ya fassara, sai ce shi ba malamin fassara ba ne, shi kawai aikin shi harda ne. Da haka sai aka wayi gari an raba abun gida biyu, akwai alarammomi, akwai malamai. Sai ka isko shi malami in ba Alaramma bai iya wa'azi, saboda daƙiƙi ne a ɓangaren harda. Duk ayar da ya ja sai ya yi tuntuɓe. Shi kuma alaramman zai iya jan ayar amma bai iya fassara. Da haka sai ya zamanto su biyu ɗin da'ifa ne, in ka haɗa su zamanto hasanul ligairi. Haka aka wayi gari malaman sun. An fahimci wannan? To da haka in kana alaramman ka mahardacin Qur'ani ko kana harda, kada wannan ya same kai sakaci game da neman fassarar Qur'ani. Ku ji, ni so da yawa nakan ce ma alarammomi, ku kuka yi kowa cancantar zama malamai, saboda ku ka samu jarin da shine asuli a babin neman ilimi, shine ka gama har da Qur'ani. Ka gama har da Qur'ani. Wanda kake sha ma bakin nan, in ka je ka nemi ilimin, za a waye gari ka hi ƙarhin ka sha mai baki kuma. In dai za a yi awon ilimi ke sa a sha baki, to ka hi ƙarhin ka sha mai. Sai dai za ka sha mai saboda babin addini, babu babin mai cewa na ɗara karatu ba zan sha ma ba. An fahimci wannan? To yana da mahimmanci a rinƙa yi mutane tarbiyya ta aiki da Alkur'ani da aiki da ainihin ilimi. Ilimi ba ya da wata fa'ida in dai ba aiki za ka yi da shi ba. Kamar mu fahimci cewa ilimi ba shi ba ne gaya, ilimi ba shi ba ne makorar da ake so a isa gare ta. A'a, ilimi wasila ce. A yanzu a zamaninmu, in kana nan ƙasar, in kana so ka zo aikin hajji, wasila mafi gaugawa, kafa mafi gaugawa da zaka samu ka je ka yi hajji shine me? Hawan jirgi. To mahajjaci manuwar shi ba hawan jirgi ba ne, ba ita ce manuwar shi ba. Me babbar manuwar shi? Jirgin ya kai shi wurin me? Wurin aikin hajji. Shine kawai manuwar. To haka ilimi ba shi ba ne manuwar. Ilimi kafa ce da za ta sadar da kai zuwa ga ibada. Ka san yadda za ka bauta ma Allah, ka san Allah, ka san haƙoƙin Allah, ka san siffofin Allah, ka san annabi, ka san siffofin shi, ka san haƙoƙin shi alaihi salatu wassalam, ka san yadda za ka yi duk wata ibada ta inganta. Shi ne fa'idar ilimi. To sai ya zamanto kai da ka samu ilimin, ka samu wasilar, kawai sai kai kwancinka. Har ka ga mutum mai yana wasa ma da Ƙur'ani. Yanzu ku ɗauki misalin gardawa, za ga yana daga cikin mutanen da yakan yi wahala ka samu mai ƙwarin harda kamar gardawa. Masu harda nan ta allo, da wahala ka samu mai harda irin tasu, wanda zai iya zo ya gaya maka ya ce fa amma ta zo so kaza a Ƙur'ani, wa amma so kaza ta zo, ya abati ya ce so kaza, ya shawo maka su duk gaba ɗaya. To amma wuri na farko da za ka rena shi tun wajen Ƙur'anin bai tun wajen karatu bai da ladabi ga Ƙur'ani, bai da ladabi. Ga yana karatu yana murguɗa kai, yana wani zabura, yana waɗansu abubuwan da kana jin kunya a ce makaranci Ƙur'ani ke yin wannan. Akwai shahukan da ke gare su a kafofin sadarwa, in kana bibiyan zaka sha mamaki. Za ka mutum yana karanta wani ma za ka aza ya haukace ne, wallahi za ka zama haukaci ne, ko ka aza mutum ya sha ne yana sabbatu, ko irin yadda za ka ce aljani ne ya bige mutum yana sabbatu. Haka za ka mutum sai ga baya da natsuwar da ya kamata a samu in ana karanta Qur'ani. Allazina amanu Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wannan khushu'i da natsuwa sai ga shi baya da ita. Allah ya siffanta masu imani cewa in ana karanta musu Qur'ani, wajilat qulubuhum. In suna karanta Qur'ani zukatansu za su girgiza, kuma za ta ƙara musu mai imani. To sai aka waye gari kai tun wajen karatun ma ba kai ladabi ba, to ina ka zancen aiki kuma? Sai ka samu gardin da bai sallah, wallahi alazim, gardi ne mahardaci na gaske amma bai sallah. Ni na ga gardin da ɗan tsibbo ne, ɗan tsibbon ma mushirki na gaske. Duk ayar da zaka sha mai a Qur'ani, zaka kusan Qur'ani zaka iya cewa yadda yake karanta Fatiha yake karanta Qur'ani, amma ko arba'una hadisi bai iya ba, bai iya fassara Qur'ani, kuma gawurtaccen ɗan tsibbo ne. Za ga irin littafan nan nasu Abdul Fattah As-Sayyid Tuhi, wannan katon bokan irin su ne yake mu'amala da su, amma yana da harda kamar bala'i. Wani malami da muke karatu gurin shi, shi ne dan mai nasiha, dan lallashe shi, ya zo aka fara mai Kitabul Akhdari, aka fara bika mai al-Akhdari. To kaga ba irin wannan ilimi ake so kai ba. Ilimi na addini so ake in ka karanta shi ya gyara ka. Abubakar da kake ji ya samu wannan darajar da falalar da mi annabi ya gyara su? Qur'ani da sunna sallallahu alaihi wasallam. To irin yadda Qur'ani ya gyara sahabbai, ya tace zukatansu, ya gyara halayyansu, ya gyara ɗabi'unsu, haka sunna ta maida suka zamanto nagartattu. To kai ma shine fa'idar ka karanta Qur'ani da hadisi. Ba wai fa'idar ka zo an bi ka ma Bulugul Maram ka hardace, an bi ka ma Riyadus Salihin ka karance, ka kai har Bukhari ka hardace Qur'ani, amma ba aiki, ba da fa'ida gare ka. Bal wannan zai zama hujja gamsasshiya wadda za ta tunkuɗa ka zuwa jahannama. An fahimci wannan? To ina ganin Malam Arma yana ta kallo na kamar yadda ya saba, sai mu kwana ana. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.